Barka da zuwa Sman TV. Ka daure kai mana subscribing, sannan kai mana liking ɗin wannan bidiyo, sannan kai sharing ɗinsa, sabida hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin koyon kwamfuta. A bidiyonmu da ya gabata mun yi bayani akan desktop da abubuwan da suke kan desktop da kuma shi kansa ainihin desktop ɗin, menene desktop a kwamfuta, a na'ura mai ƙwaƙwalwa. Inda muka ɗan fara bayani akan waɗannan abubuwa wanda in aka taɓa right click, waɗannan kenan abubuwan da in aka taɓa right click akan desktop suke fitowa, inda muka ɗan yi bayani akan yadda ake arranging ɗin icons, wannan kenan. Sannan muka yi bayani akan wannan na biyunsa, wato medium icons, yadda za ka canza icons ɗin kan screen ɗinka su zama manya kake so ko ƙanana kake so. Sannan kuma in za ka yi arranging ɗinsu, wato su zama alphabetically ko kuma su zama icon to grid ko kuma ka ɓoye kayan kan desktop kamar haka. So a bidiyon mu da ya gabata duk mun yi wannan, wato wanda suke akan item na farko wanda ake kira view, wato ga su nan kamar yadda kuke gani. So har yanzu dai za mu ci gaba da bayani akan shi wannan box ɗin na in aka taɓa right click na kan desktop da yake fitowa. So bayan view ɗin nan sai abu na gaba, wato items sort by. In kana so ka shirya kayan kan desktop ɗinka su zama alphabetical ne kake so jerin nasu ya zama, wato kowanne ya zama daga wanda ya fara da A sai wanda ya fara da B ya biyo bayansa, sai wanda ya fara da C, za su da zama in series alphabetically. Sai kuma size, idan kuma size ɗin su kake so ya zama shine wanda ya fi girma zai zama a farko, wanda yake biye masa zai zama a kusa da shi, a haka a haka. Ko kuma item types ya zama kowanne dai bari mu ringa yi muna taɓa shi yadda za ku gani. Kun ga kamar wannan gashi nan mun canza shi sun dawo by alphabetical. So in kuka duba za ku ga daga kan wannan, kun ga wannan ya fara da A a cikin Active Presenter, Adobe shi ma gashi nan A, haka haka za su zama online, za su zama a jere suna bayan suna. So idan kuma size ɗinsu ne kake so su zama girma, yanayin girman su, to shi ma gashi nan za ka iya zaɓa kamar da kuke gani, gashi nan mun taɓa. So wannan da kuka gani ya canza ya da na farko, to ya fi kowanne girma a ciki. In kuka duba za ku gan shi gashi nan size ɗinsa 8.79 MB, wato MB 8 ne da ɗigo 79. So na ƙasansa kun gani ya biyo wanda yake biye masa MB 6, wannan da yake biye masa MB 3. So a haka aka za su zama girma bayan girma. So idan kuma kana so ka canza shi ne by type ɗinsa, shi ma bari ku gani mu taɓa, gashi nan zai iya zama. Idan kuma by date modify ne, shi ma ya zama kowanne zai rinka wanda aka fara sawa date ɗinsa zai rinka biyo wanda ya riga wani. So wannan kenan. Sai abu na gaba wanda muka ce shine refresh. Idan kana aiki kana so ka ɗan yi refreshing ɗin kwamfutar, wato tana ɗan ma nauyi haka, ko kuma ka ɗan yi aiki da yawa kana so ka ɗan wannan ɗinta, to shine in ka taɓa refresh za ka ga ta ɗan dawo, abubuwan sun ɗan wannan sun saki, kamar in tana ɗan ƙamewa ko tana wani abu to za ta saki. Yawa, sai abu na gaba shi kuma wanda shine na pasting ne, wato idan muka zo bayani akan copy and paste za mu yi bayaninsa. So shine muka ce za mu yi bayani akan yadda ake creating ɗin folder. Kamar yadda kuke gani, idan mutum ya taɓa right click ɗin nan zai kawo ka wannan box ɗin. Bari mu dawo daga farko, bari mu refreshing. So kamar yadda kuke gani gashi nan, za ka taɓa right click na kan mouse ɗinka, wato wannan madannan guda biyu na jikin mouse, to na hannun damanka in ka taɓa shi shine zai kama wannan box ɗin. Sai ka taho inda aka rubuta new ɗin nan, gashi nan.
So sai ka shiga. Waɗannan duk abubuwa ne waɗanda idan kana so za ka creating ɗinsu, wato idan shortcut kake so ka yi creating, idan so kake ka shiga ka yi rubutu akan manhaja ta rubutu, idan so kake ka duba bitmap na image, ga sunan dai abubuwa ne da yawa. Wannan kowanne kamar za ka yi abu ne, za ka yi creating ɗin sabon abu. To za mu yi bayani ne akan yadda ake creating ɗin folder, wato yadda ake buɗe folder. So gashi nan a sama an rubuta folder, kawai sai mutum ya taɓa nan. Gashi nan kamar da kuke gani, gashi nan a nan ƙasa alamar folder ta fito nan gurin kenan. So wannan shine muka taɓa yanzu. Gashi nan mun yi creating ɗin folder, ya sa mana gashi nan a new folder. So idan muna so ita wannan folder da muka yi creating mu canza mata suna, kawai sai mu taɓa right click again. In mun taɓa right click a kanta, kun ga da yake a kanta ne bai kawo mun wannan wajen refreshing da su view ɗin nan ba. To abin da yasa bai kawo ba saboda akan wani item din muka taɓa. So kawai sai mutum ya taɓa, gashi nan kayo ƙasa, ga wani guri nan da aka rubuta rename. To ita wannan folder da kai creating sai ka sa mata suna. Idan kana so ka canza mata suna, duk folder da kai creating za ta nuna ma new folder. To idan kana so ka canza mata suna, sai ka right click a kai, sai ka yi ƙasa, sai ka taɓa inda aka rubuta new folder ɗin nan. Kawai sai ka gashi nan ya baka alamar kai rubutu, gashi nan yayi highlighting da blue, to alamar mutum zai iya rubutu kenan. A misali bari mu rubuta Sman TV. Gashi nan mun yi creating ɗin folder, mun sa mata Sman TV. Bari mu dawo da ita tsakiya-tsakiya yadda za a fi ganin ta. Bari mu canza abin ya zama su ɗan yi girma, saboda na ga kamar sun yi ƙanana. Yawwa, ga ita folder ɗin da muka buɗe. So kun ga da yake sabuwa ce, gashi nan ba komai a ciki. So mun buɗe folder, sai kuma file. So a misali idan mun buɗe folder kuma muna so mu sa mata wasu abubuwa a kai, kamar yadda kuke gani nan duk files ne. Kun ga kamar wannan gashi nan files ne, wannan ma files ne, wannan ma files ne. So amma kuma wannan folder ce. Kun ga ita folder ita ce wacce za ka iya sa files files a ciki. So ga folder ɗin nan da muka buɗe ba komai a ciki. To a misali muna so mu sa files files ɗin nan a ciki, so za mu iya taɓa shi ko mai dragging ɗinsa haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa shi. In muka buɗa za ku gani gashi nan wannan file ɗin mun sa shi a cikin folder da muka yi creating yanzu. So ko kuma mu select ɗin su, mu highlighting shi ma. Wannan duk za mu zo za mu yi bayani akan yadda ake selecting da kuma highlighting. Gashi nan ina selecting ɗin su, ina highlighting ɗin su. So idan ina so na sa su a cikin folder ɗin da muka yi creating yanzu, kawai da na zo nan sai na taɓa right click, zan ga inda aka ce cut, sai na taɓa. Kawai sai na ƙara shiga folder tawa, double click, kawai sai na paste. So gashi nan mun yi creating ɗin folder, mun sa files a cikinta. Gashi nan wannan folder da aka rubuta Sman, ita muka yi creating yanzu, kuma gashi nan mun sa files a cikinta. So insha Allahu nan gaba za mu yi bayani sosai, bidiyon mu na gaba za mu yi bayani sosai akan yadda ake copy and paste. So za mu dakata a nan, sai kuma in Allah ya sake sada mu a bidiyo na gaba. Kadai kuma ta idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Sman TV, muna roƙonsa da ya daure ya mana subscribing, sannan ya mana liking ɗin wannan bidiyon, sannan a sharing ɗinsa saboda sauran 'yan uwa. Mun gode.